To alhamdulillahi, komai ya farko zai yi ƙarshe. Daga ƙarshe dai Amurka ta yanke shawarar kwashe sojojinta da suke cikin ƙasar Nijar zuwa ƙasar ta Amurka ko kuma wata ƙasa cikin ƙasashen na Afirka. Hakan ya biyo bayan da matsi da ƙasar ta sha a cikin wannan makon da ya huce a wajen hukumar mulkin ƙasar ta Nijar da ma al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Amurka a jiya ta yi wani taro na musamman a ɗakin taronta inda ta tara wasu lattawa masu ba ma gwamnatin ƙasar ta Amurka shawara, inda suka yanke hukuncin kwashe sojojinsu daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasarsu ko kuma su gusa su zuwa cikin wata ƙasar ta Afirka. Kamar yadda kuka sani, wannan sojojin an kawo su ne bisa yarjejeniya wanda aka rubuta akan cewa za su yaƙi 'yan ta'adda ne, sai dai ba a rubuta wannan yarjejeniya a hukumance ba kamar yadda doka ta tanadar. Hakan ya sanya sojojin ƙasar ta Nijar suka yanke shawara ta da wannan tsohuwar yarjejeniya tunda ba su ga amfaninta ba. Bugu da ƙari, su ma sojojin sai da suka yi musu akan cewa ba za su kwashe sojojinsu ba, sai dai da suka ga uwar bari wanda suka ga General Abdurrahman Tchiani da shi da makarraban shi sun ɗauko hanyoyi na gyara ƙasar ta Nijar, kuma sun biyo duk wasu hanyoyi da zai sanya lalle lalle Amurka ta kwashe sojojinta daga ƙasar ta Nijar. Daga ƙarshe Amurka ta roƙi alfarma a bata 'yan kwanaki ƙalilan domin ta yi duba, ta yi lissahi akan makomar sojojin nata, shin ina ne ya kamata ta kai su, idan kuma gida ne ya kamata ta maida su, wato Amurka, su duba hanyar da za su kwashe su, su mayar da abubuwan su gida. Mai kallo da sauraro, ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya da bibiyar da ake mana. Kuma masu ƙaryata labaranmu ya kamata su ringa ƙaryata labari da hujja. Muna nemo muku labari da wuya kafin mu kawo mu bayyana muku, sai dai kuma ku masu kallo kuna sare mana gwiwa akan ƙaryata mana labari. Mun gode sosai da bibiya, Allah ya bar ƙauna. Zandar TV Bent Cat muna tare da ku 100%. Allah ya taimaki Nijar. Amin.